'Yan uwana ɗalibai, manya-manyan malamai, babban malamin mu Professor Abdallah Osman Gadon Ƙaya, ina yi mana sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuma duka wannan sakamako ne na inda ya tsotso wannan himmar da wannan ƙwazon. Malam Ƙofa, Allah ya saka masa da alkhairi, mutum ne wanda duk wanda ya san shi zai faɗa maka kyakkyawar ɗabi'a, zai gaya maka kyakkyawar magana a game da shi. Kuma tasirantuwa ne da babban malaminsa, malamin mu baki ɗaya, Professor Abdallah Gadon Ƙaya. Duk da dai kawai ni abin da ban sani ba, Prof, ni na riga shi zuwa gunka ko shi ya riga ni zuwa ne? Na riga shi ko? Yawwa. Zaka to alhamdulillah, mu muna cikin wasabiquna sabiqun. Shi ma kuma yana cikin waɗannan. Allah Ubangiji saka masa alkhairi. To jama'a, zan ba da kyautar wasu kalmomi, wasu baitukan waƙa, amma ga shi professor zan ba da su. Shi ma malam Ƙofa zan rubuta masa tasu dan musamman, zan turo masa insha Allah. Al-Imam Ahmad ibn Hanbal, game da Al-Imam Az-Zahabi ya kawo a cikin Siyar A'lamin Nubala, wata rana wasu ɗalibai na hadisi sun zo wajen Al-Imam Ahmad. Al-Imam Ahmad ya ji daɗi da ganin su da yadda suke da ƙoƙari wajen rubuta ilimi da haddace shi da kuma yawo wajen neman ilimin hadisi gari gari, wanda kowace irin wahala ba ta hana su zuwa makaranta, suna da ulul himma. Yake cewa: ahlan wa sahlan billazina uhibbuhum wa uhibbuhum fillahi dhil ala'i, ahlan biqaumin salihin uli tuqa ghurr alwujuh wa zayn kull mala'i, wa midadu ma tajri bihi aqlamuhum azka wa atyab min dami shuhada'i. Mala Abdallah, Allah ya saka maka da alkhairi. Jama'a, Allah ya sani, shi ne shaida. Muna faɗa ba wai dan malam yana gurin ba. Ni a cikin malamai da na sani a Kano, musamman a Kano, ban san wani malami da yake da irin kyawawan ɗabi'un da Malam Abdullahi yake banta da su ba. Jan ɗalibai a jiki, ƙoƙarin ya ga an zauna an yi karatu, zaburar da matasa a wajen da'awa, tuntuɓar su, ƙarfafa musu gwiwa, goya musu baya, tallafa musu da dukiya wajen ci gaba da karatu. Yanzu shi malam Ƙofa kawai kila shi aka gani ya fito fili, amma na san irin suna nan da yawa. Da haka muna ta ɗan uwa malam Ƙofa, Allah ya sa albarka a cikin wannan ilimi nasa. Kuma duka wannan insha Allah yana cikin hasanat na shi Professor Abdallah. Malam, Allah ya ƙara wa rayuwarka albarka. Allah Ubangiji, yadda kake kulawa da bayan Allah, kai ma Allah ya kula da kai. Yadda kake kulawa da 'ya'yan jama'a, Allah ya kula da naka 'ya'yan. Yadda kake kulawa da sunnar Manzon Allah da addinin Allah, lungu da ƙauye, sako sako, Allah Ubangiji ya kula maka da bayanka. Allah ya ƙara wa rayuwarka albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Malam Abu Fatima, Allah ya saka da alkhairi. Irin wannan maganganu da Malam Abu Fatima ya faɗa, mukan yi shiru ne don kar mu mu faɗa ya zamana kamar muna kuzanta malaminmu. Amma za ka shiga wani loko saƙo can da kake tunanin ba ma network a wajen, kawai sai ka gamu da wani sai ce ma ai shi ɗalibin Prof. Dr. Abdallah ne, Allah ya saka masa da alkhairi. Wani lokacin kuma sai ka ga mutum ya ma magana, ya ma mu'amala, ashe wai ɗalibin malam ne, kai ya san ka, kai baka san shi ba. Allah ya saka wa malam da alkhairi. A manyan baƙinmu suna da yawa, amma za mu taƙaita akan kiran ɗaya daga ciki mu haƙura haka. Alhaji Sammani, wanda darakta ne na Mass Education. Alhaji Sammani, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, dukkan godiya ta tabbata ga Allah Ubangiji Sarki, tsira da aminci su tabbata da fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
A hakika wanda suka gabata sun faɗi dukkanin abubuwan da ya kamata a ce na faɗa, sai dai ɓangaren da zan yi magana a kai, kasancewa ta ɗaya daga cikin maƙota mazauna unguwar Maidile. Malam Yusuf Kofa ya kasance alkhairi ga unguwar Maidile. Duka mazaunin Maidile na san shi shaida ne akan wannan abin da na faɗa. Kamar yadda ɗan uwa daga cikin wayanda suka yi magana da suka gabata ya yi magana akan mai gabatarwa ne ya je ya tarar malam ya tara wayanda suke shaye-shaye domin ya ga cewar ya jawo hankalinsu sun dawo sun zama nutsatsun mutane. Abubuwa makamantan irin wayannan malam ya gabatar da su a unguwar Maidile ba adadi. Ina ɗaya daga cikin wayanda suke kula da harkoki na tsaro da kuma gabatar da zaman lafiya a unguwar Maidile. Don haka na san ayyuka da dama na alkhairi da malam yake yi, ya shiga cikinsu a cikin unguwa ta Maidile, wanda Allah ya sani zaman nan wurin ba zai iya bada dama ka faɗi ka zayyano abubuwan da malam ya gabatar ba. Amma mu maƙota mazauna, alhamdulillah, mun gode wa Allah da ya kawo mana Malam Yusuf Kofa. Sannan ta fuskar ilimi, ƴaƴanmu da kusan su ne suke karatu a hannun Malam Yusuf Kofa, Allah ya kaddara zan iya tunawa wani lokaci a baya malam ya gaya mana cewa so yake ya ga cewa an wayi gari an zo masallacin Al'ansar, idan an zo sallah, musamman lokacin azumi, sallar tahajjud da waɗanda ake gabatarwa, ya zama ƴaƴanmu da suke karatu a gurin shi su suke gabatarwa. Kuma alhamdulillah abin da yake faruwa kenan. Dukkanin mazauna Maidile sun sani, duk lokacin da azumi ya zo aka zo ana gabatar da ibada, malam yakan zo ne kawai idan zai yi shafa'i da wuturi, amma duk ragowar sallar da ake yi, ƴaƴanmu da suke karatu a hannun malam su suke gabatar da sallar. Gaskiya ba ƙaramin alkhairi bane. Mun gode Ubangiji Allah ya saka wa malam professor da wanda kasance shine malami jagora ga Malam Yusuf Kofa da kuma dukkanin mummunan da muke zauna cikin nan wurin. Muna daga cikin ɗalibansa, duk da ba zuwa muke gabansa mai karatu ba, amma duka karatunsa kullum yana ana jinsa a cikin gidanmu a iyalanmu. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Shi kuma Malam Yusuf Kofa, Ubangiji mun masa da Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Wannan ɗaukaka da ya samu, Ubangiji Allah ya sa ta taimaki da kuma shafi dukkanin al'ummar musulmi gaba ɗayansu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Allah ya saka wa darakta da alkhairi. A program ɗinmu na gaba shi ne sauraron kalmomi na hikima wanda aka sa wa suna Words of Wisdom daga bakin dattijai. ‘Yan uwa, mu sani cewa duk wata tafiya ba za ta yi nasara ba sai da hankalin manya da ƙarfin matasa. Duk lokacin da aka ce tafiya zunzurutun matasa ne, babu manya wa'anda suke taratta su saita ta, wannan tafiya ba za ta yi nasara. Haka kuma in aka ce zunzurutun manya ne, ga hankalin da tunani da hangen nesa, amma babu ƙarfin gudanar da wasu ayyuka, shi ma ba zai yi nasara. To ana buƙatar hankalin manya, ana buƙatar kuma ƙarfi na matasa. Wanda daga cikin sharrin da yanzu Androids ɗin da suke hannunmu da social media ta yi mana, raba mu da abubuwa muhimmai guda biyu. Shine social media ta raba mu da littafi. Za a ga yanzu littafi ya mutu a karatun a zamani da a karatun addini. Za a ga yanda muke ɗaukan wayoyinmu muna mammatsa su, muna kallon su, muna zama a social media, za a ga ba ma yin haka akan littafi. Abu na biyu da ta raba mu da shi shine zama a gaban dattijai. Za ka ga ko 'yan mata a gidajensu, maimakon ta zauna ita da uwarta su hira, ta faɗi wata magana, uwarta ta ce haka ba haka ake faɗa ba, wannan ba daidai ba ne, ga yanda za ki. Ko kuma shi ya zauna da mahaifinsa ya yi hira, suna cikin gida amma uwarta tana can, ita kuma tana ta matsa waya. Babansa yana ɗaki yana ta, shi kuma yana ta matsa waya, baya ma hira da babansa, ballantana ya san rayuwa. Haka da ballantana kuma dattijan gari. Social media ita ce take mana tarbiyya, ita kuma babu abin da yake cikin social media sai iskanci da rashin mutunci da hauka. Shine tab a social media. Sai kuma malamai da ɗaliban ilimi da suke ƙoƙarin sai sun kutsa su ma sun yi da'awa a wajen. To Allah ya shiryar da mu. Abu na gaba, kamar yadda na gaya mana, shine kalmomi na dattijai. Za mu kira Dr. Umar Hamza ya Malam, bismillah.
Ɗauko saurayi kana ce masa. Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana warzuqna al-ikhlasa fil qawli wal amal wa zidna ilma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dan uwa mai albarka, aboki nagari, Dr. Abdullah Usman Gadon Kaya, ɗan uwa Abu Fatima, babban dattijo Alhaji Mijin Yawa, Almuftafa bihi Dr. Yusuf Usman Kofa, sauran 'yan uwa na ɗaliban ilimi, ina ƙara yi mana sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kafin in ce wani abu, in fara ba ku wata nukta fiqhiyya tukunna guda ɗaya. Malaman fiqhu suna cewa ba a ajiye abu mai ƙanshi ko mai wari ko mai ƙarni a inda mata suke taruwa, saboda tsoron kada a cikinsu ya zama na cewa akwai mai juna biyu, wannan ya kai ga cewa ta rasa ɗan da take da shi. Idan haka ya faru, wanda ya sabbaba haka a addinin Musulunci a shari'ance sai ya biya gurra. Ban sani ba ko malam ne zai biya gurra ɗin idan za a bayar. Sai an biya. Haka ko da ita ce kuma ta yi ganganci ta kai kanta inda za ta samu irin wannan abin, to ita ma haka ce sai ta biya wa ba mahaifinsa gurra. Kaga ka duba yadda addinin Musulunci ke kare ɗan adam hatta yana cikin cikinsa. Wannan na faɗa ne saboda idan za mu yi taro nan gaba mu ringa kiyaye irin waɗannan abubuwan. Mun gode Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki da samun kanmu a wannan yammaci mai albarka, a wannan masallaci mai albarka, domin mu taya ɗan uwanmu Dr. Yusuf Usman Kofa murna, kuma mu tunatar da shi da wannan matsayi da Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya sa ya kai zuwa gare shi. Lallai Yusuf Kofa a duk inda yake, wajen da yake, zai alfahari da shi. Ina jin daɗi da cewa lalle a jihar Kano ta samu jajirtaccen wato dakta kamar sa. Ina kuma wato yin alfahari da cewa jami'armu, Jami'ar Bayero, ita ta fitar da ɗalibi kamar sa. Sannan ina alfahari a karan kaina da cewa ni ma a matsayina na ɗalibin ilimi ina da ɗalibi wanda yake kamar sa, domin yana daga cikin wanda nake alfahari da su da gaske. Na yi masa ishirafi a magister. A tsawon zaman da muka yi ina bibiyar abin da yake rubutawa a kowane lokaci. Idan zai zo ma, zai zo ma mutawadi'an, yana da tawalu ƙwarai da gaske, yana da saukar da kai, yana da saurara. Sannan duk abin da ka bashi ka ce gyara, insha Allahu abin da zai faɗa ma nan gaba na haɗa ma watakila ga wani ma zan haɗo ma tare da shi. Nakan yi mamaki in ce to shi bai da ko na abu sai wannan abin ya baya komai sai wannan, da ka bashi abu da yayi ƙoƙarin yayi shi. Lalle misali ne na ɗalibi na ilimi wanda yake wato mai ƙwazo. Alhamdulillahi, wannan magana da na faɗa kafina ‘yan uwansa waɗanda suke kara tare da su sun faɗa da cewa jajirtacce ne, kuma sun san yadda yake da dagewa wajen karatu. Sannan alhamdulillah, yana daga cikin abin da nake alfahari da shi, ni babban abin da yake burge ni ga ɗalibin ilimi Shine in ga ya dage akan karatun, sannan karatu kuma yana fitowa a jikinsa. Kaga mutum yana da ɗabi'u na gari. Domin duk lokacin da ake so ilimi ya amfani, ilimi baya amfani sai da abin da ɗabi'a ta gari. Malamin da yake amfanar da al'umma, mutane suke amfana da shi, baya tasiri da mutane sai yana da ɗabi'a ta gari. Idan bai da ɗabi'a ta gari, mutane watsewa za su. Yasa Allah ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr. To Allah ya taimake shi, yana da ɗabi'a mai kyau, wannan kuma za ta haska masa abubuwa da yawa a rayuwarsa. To ina alfahari da cewa lalle ɗalibi ne, malami kuma wanda yake mai ɗabi'a mai kyau da za a amfana da shi. Akwai abu guda biyu da nake so in bashi shawara, wanda shawara ce ta wasu malamai na gaba ni ma suka bani. Lokacin da Malam Nasiru Kabara ya rasu 1996, kamar bayan shekara ɗaya ko biyu haka, jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria ta yi taro don ta karrama shi, ta girmama shi. Sai aka kirawo ɗansa wanda yake khalifansa, Sheikh Karibullah Nasir Kabara, don ya je ya karɓi abin da wato za a bayar na girmamawa. A cikin malamai waɗanda suke a wajen akwai waɗanda suke sun yi karatu ko kuma sa'annin Malam Nasiru ne. Akwai wanda kuma manya ne a cikin ɗaliban Malam Nasiru. Abinda ɗaya daga cikinsu ya faɗawa Malam Karibu a wannan lokacin shine, ka zama kai ne halifan malam, amma ka sani cewa malami yana zama malami mutuƙar ya ci gaba da neman ilimi. Daga ranar da ya ɗauka cewa shi ya zama malami, to daga lokacin jahilcinsa kuma ya fara. Saboda haka ka dage ka bi sauran ɗaliban mahaifinka waɗanda suke manya da kuma sauran irin sa'annin mahaifinka wanda suka riƙe malamai, ka je ka koma ka yi karatu. Wannan nasiha ce mai kyau. Kada wani abu ya ruɗe ka na lafazin cewa a ce ma dakta ko farfesa ko kaza ya zama na baka karatu. Ya zama na cewa kullum kana yin ƙoƙari domin ka ga cewa ka ƙara akan abin da ka sani. Kamar yadda mai Tamili yake faɗa, wa kun mustafidan kullu yawmin min ziyadatan min al-ilmi wasbah fil buhuril fawaidi. To kullum kai ƙoƙari, kullum kai ƙoƙari cewa kada wata rana ta fito ba tare da ka samu wata fa'ida ba, ka ƙara akan abin da ka sani. Na biyu shine akwai wani malamin mu, ni mushrif ina ne a digiri, ya karantar da ni, Professor Ismail Muhammad Hanafi Alhaj. Yanzu malami ne, ya jima yana koyarwa a jami'ar Al-Imam da ke na Riyadh take ko? Babban malami ne, Professor. Wata rana wani daga cikin ɗaliban Najeriya ya gama Masters 2001, shi kuma shi ne mushrif ɗinsa. Sai muka je muka gaida shi da sallah. Da muka je muka gaida shi da sallah, sai ce, na ji ɗalibin daɗi cewa ɗan garinku na fara wa ishirafi, kuma ɗan garin kuɗin nan ya fitar da ni kunya. Ya ce da na dawo tsakanin makotana sai da na kira wasu muka zo muka zauna muka ci abinci, saboda yadda wannan ɗalibin wato ya fitar da ni kunya. Ya ce na ji daɗi ƙwarai da gaske. Ya ce amma bari in faɗa muku wani abu, gashi yana zaune. Ya ce na kai a lokacin yana kai senior lecturer. Ya ce duk lokacin da wata rana aka gayyace shi wani abu ko tana cewa shi dakta ne akan addinin musulunci. Ya ce kuma na karanta laburare na kalle ta ga littattafai da yawa, sai ce to ya kake a ilimin hadisi? Ya ce sai in ɗan tsaya in ce kai da fa za a tambaye ni kaza sai ya zama matsala tare da ni, da fa kaza kaza. Ya ce sai in kulla kaina, ba ni da wani abu in ba fita aiki zan ba, sai ilimi akan wannan janibin, wannan ɓangaren zan ta karatu, zan ta karatu, zan karatu. Ya ce sai har na ji na kai wani ɗan ƙaramin ya shehi a kai tukunna. Ya ce sai in fara kuma ƙoƙarin fita. Ya ce da na kuma tuna sai ce a to.
To da wata matsala kuma fiqhiyya za ta zo mun, ya zan yi? Yace sai in shiga cikin wannan abubuwan. Yace ah, sai a ce mun matsala a qadiya, sai ce to yanzu idan kuma kaza ce, sai yace kullun aikin kenan. Domin dukkan mutumin da ya amsa suna cewa malami ne na addinin musulunci, to duk wanda zai zo gabanka kawai gani yake wani Imamu Malik ne a gabansa. Saboda haka aiki ne babba ga duk wanda aka ce masa shi ɗalibi ne na shari'a. Domin mu namu ba irin na sauran waɗanda suke wato karatu ba ne, ya haƙuri, ba 'yan boko, ba irin na 'yan boko ba ne. Saboda akwai abin da za ka faɗi ra'ayi, mu kuma a namu ra'ayi ba karɓaɓɓe ba ne mutuƙar bai da dalili ingantacce mai ƙarfi a shari'a. Shi ko zai ce "I think", kuma ya faɗi ra'ayinsa. Ka gane ko? Shi Allah ya ma albarka duka. Amma zai yiwu a ƙarfin addinin musulunci? La, ba zai yiwu. Saboda haka sai ka dage, sai ka dage, sai ka dage. Na tabbatar da cewa kai lalle ahalin haka ne, ka cancanta hakan. Wannan abin da nake faɗa, na san za ka iya kaiwa insha Allah subhanahu wa ta'ala. Ina fata a gaban in ga profesa babba wanda yake rubuce-rubuce da yawa, wanda in Allah ya yarda ba a nan ba, a ko'ina a duniya a jiyo ka. Allah Ubangiji maɗaukakin sarki ya ƙara albarka a rayuwarka, Allah ya haskaka basirarka, Allah Ubangiji maɗaukakin sarki ya haska gabanka da bayanka, ya albarkaci rayuwarka, Allah ya datar da kai zuwa ga daidai, Allah ya sa ka aikata daidai, Allah ya sa da mu da kai duk idan mun tashi mutuwa Allah ya sa mutu akan daidai. Wa sallallahu wa sallam wa alihi wa barak ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.
Sakawa dakta da alkhairi. Idan kun lura, daga cikin addu'a da dakta ya yi wa Dakta Yusuf Usman Kofa shine ya zama profesa mai rubuce-rubuce. To daga cikin lam'ar da aka bari a cikin sirar Malam Yusuf shine wanda ya sirar bai ambaci rubuce-rubucen Malam Yusuf ba, wanda yana da kuma rubuce-rubucen, kuma yanzu ba mu dai da lokacin ambatansu. Wanda zan kira na gaba a cikin dattijai shine Associate Prof Dr. Najib Awwal Abubakar.
الله وبركاته.
Wa alaikum salam.
‘Yan uwa, abokan arziki, iyaye, yayye, malamanmu, jagororinmu, barkanmu da haɗuwa a wannan yammaci a wannan majalisi mai albarka domin taya ɗan uwanmu, masoyinmu, Dr. Yusuf Uthman Kofa murnar wannan gagarumar nasara da baiwa da Allah Jalla wa'ala ya masa. To, ni ma dai a kalmomi na babu wani sabon abu a face maimai akan abin da magabata na suka faɗa. Amma Allah ya sani, a Dr. Yusuf Usman Kofa rayuwarsa tana da ban sha'awa. Kuma ‘yan uwana almajirai, ina ba su shawara su koyi da shi sosai. Inda ka zauna da Yusuf sai ka ƙaunace shi. Kyawawan ɗabi'u, kwantar da kai, tawali'u, haƙuri, jajircewa, son ilimi da himma mai yawa. Mun yi aiki da shi, ni na duba shi a PhD. To amma ina ji a raina yadda na amfana da shi, shi bai amfana da ni haka ba. Domin shi ne yake motsa ni a yi aikin. In na yi bacci da munshari, shi yake motsa ni. Abin sha'awa nasa shi ne ba zai taɓa nuna ma ƙosawarsa ba, ko damuwarsa a kan gyara can, goge can, nan bai yi ba, daɗa kaza ba haka ake ba. Zai karɓa da dukkanin tawali'u. Kuma gobe in ya je ya dawo, to ba za a maimaita wannan kuskuren ba. Yusuf yana da ɗabi'u masu kyawu. Shi ne mafi alkhairin abin da ya fi burge ni da shi. Abubuwan da yake karantawa, yake da'awa zuwa gare shi, to za ka samu ya siffanta da su daidai iyawarsa, daidai gwargwado. To ina ganin wannan haƙurin da yake da shi da yawa, Allah ya taimake shi da yawa.
Dama Alƙur'ani ya gaya mana, waja'alnahum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun. Malam Yusuf yana da jajircewa sosai. Addu'ar da zan ƙara masa ita ce Allah ta'ala ya bashi sabati. Abin da ya faro na alkhairi da yaɗa alkhairi da kafa 'ya'yan al'umma da da'awa zuwa ga ilimi mai inganci bisa fahimtar magabata na ƙwarai, sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, Allah ya riko da hannunsa ya sa ya ɗore ilal mamat, zuwa mutuwa. Amma babu shakka, wato matasanmu suna buƙatar su kwaikwayi rayuwa irin tasa, domin rayuwa ce ta mai da hankali, rayuwa ce ta yi da gaske, rayuwa ce ta himma aliya. Ba zan tsawaita ba, amini na Dr. Umar Hamza ya faɗi duk kalimatin da ya kamata a ce an faɗa. To amma ina wa Dr. Yusuf fatan alkhairi, Allah ya sa yadda muka haɗu nan muke masa murna ya zama doktor, Allah ta'ala ya nuna mana lokacin da za mu haɗu muna masa murna da fatan alkhairi cewa ya zama professor. Allah maɗaukakin sarki ya yawaita mana irin su Malam Yusuf a cikin wannan al'umma mai albarka. Hada wa sallallahu wa sallam baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Yusuf shi ne ya yi supervision ɗin aiki. Allah ya saka masa da alkhairi. A kafin mu je abu na gaba, ina yi wa 'yan uwa albishir cewa in mun gama wannan taro akwai abinci, kuma abincin mai wasali ne. An gane? Ka san mu fa in ba abinci fa ba harka fa, malam. Abu na gaba shine gabatar da award, ga sunansa da Hausa ne? Kyautar girmamawa, wanda Malama Maimunatu Salisu Muhammad Amira za ta gabatar ku.
Ga babban malaminmu, Associate Professor Abdallah Usman Gadon Ƙaya, wanda shine ya tara, shine ya shirya wannan walima ga ɗalibinsa Malam Yusuf Usman Kofa don taya shi murnar kammala karatun digiri a karo na uku, wato PhD. Bayan haka, muna ƙara godiya ta musamman ga manyan malamai da sauran 'yan uwa ɗalibai waɗanda suka halarci wannan taro mai albarka. Ubangiji Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Haƙiƙa muna cikin farin ciki da wannan nasara da Dr. Yusuf Usman Kofa ya samu. Allah ya taimaka masa akan harkar da'awa da karantarwa da kuma sauran ayyukan alkhairai da yake jagorancin jama'a da yi. Ubangiji Allah ya dacar da mu. Godiya a gare ka malam sha'iri sihirin bayani. Kaga malam ɗa na Kofa, ɗan gidan Baba Sadauki, mai yawan haƙuri da kirki, mai faɗa ya cika da aiki, shi tilawa ce bikin shi, ba yawan zance garai ba. Kaga dakta da ya fa bullo, da haram ne yan malalo, dakta ba wasa garai ba. Dakta gulbi ne na kowa, mai biɗar shiriya da da'awa, malamin Yusuf na Kofa. Muna wa kowa da kowa fatan alkhairi, Ubangiji Allah ya mai da kowa lafiya. A madadin ɗaliban Ummahat za mu kira Malama Asiya Usman domin ta miƙa award ga malam. Malama Asiya. Award ne daga ɗaliban Ummahat. Za ta miƙa mishi.
Alhamdulillah, muna wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya nuna mana wannan rana domin taya babban malaminmu Dr. Yusuf Usman Kofa murna ta zama dakta da Allah ya azurta shi da shi. Muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya, Ubangiji Allah ya sanya albarka. Wannan ɓangare da muka yi so mu ba da wannan certificate na girmamawa ga malaminmu shine ɓangaren halqatu Abi Amru bin Salah. Wannan halka ce da malam ya ƙirƙirar mana wanda yake zama da mu duk ranar Talata Yana karantar da mu Sunan Tirmizi tare da Alfiyatu Suwidi. Allah ya saka wa malam da alkhairi tare da malamansa. Jazakumullahu khairan.
على خير خلق الله أجمعين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kai zauna ka ɗan tsare kai.
Kowa ya zauna.
Zauna ko kuma gefe. Godiya tabbata ga Allah tabaraka ta'ala da ya kawo mu wannan rana mai albarka, da ya ba mu dama mu zo mu ce ɗan uwanmu murna ta samun wani matsayi na ilimi. Daga cikin manya-manyan matsayi da matakai da ake nema a samu shine samun martaba ta doctora ko PhD. Shine ɗan uwa Dr. Yusuf Usman Kofa, limamin masallacin Maidile kuma shugaban wannan mu'assasa ta Al-Ansar a Maidile. Ni ba wani abu zan faɗa ba mai yawa, kawai godiya na zo na yi. Duk abin da zan faɗa 'yan uwana sun yi riga sun yi bayani, kuma ni ina cike da farin cikin da in na ce zan ta magana wataƙila in kai har asuba ina ta yi. Don haka mun gode wa Allah, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah da Allah ya masa wannan ni'ima. Kawai abin da zan ce shine manya-manyan baƙi da Allah ya kawo su, haɗa da malamansa na jami'a wanda suka koyar da shi, duk ga su birjik a nan, da waɗanda ma su ne suka sahale masa ya zo ya yi wannan munaƙasha har aka fitar masa da sakamakon su, uwa Dr. Najib ko Professor Najib, ɗaya daga cikin limaman masallacinmu na wannan Rijiyar Zaki. Muna fatan Allah ya saka musu alkhairi. Malamai da yawa daga BUK a nan sun zo, wasu ma ba ba su dama su yi magana ba, da kuma 'yan uwa ɗaliban ilimi abokanan karatunsa wanda tare aka ta fafatawa, da iyayensa maza da mata, da danginsa wanda suka zo daga ƙauye da na nan cikin gari, da kuma ƙananan ɗalibai da mata da maza duka, muna muku fatan alkhairi ko muna muku godiya. Duk abin da zan gaya muku ‘yan uwansa, abokanansa, ɗalibai sun faɗa, kuma ina fatan Allah ya sa shi ya zama sama da abin da aka faɗa. Allah ya sa ya zama sama abin da aka faɗa kan shi. Wallahi mutum ne, yani nuhsinu dhanna bihi wa nahsibuhu kadhalik, muna kyautata masa zato kuma muna fatan insha Allah haka yake yadda ake faɗa. Yana ba da lokacinsa wajen da'awa da karantar da mutane da kishin ya ga ya taimaki mutane. Kuma irin wannan bayanai ana yin sa ne saboda kowa ya koyi, abokanansa su koyi, ƙannansa su koyi, iyayen da suka haife shi su ji daɗi, malaman da suka yi masa ishirafi suka lura da shi su gane cewa lalle sun gina al'umma, don shi kaɗai al'umma ce gaskiya. Mutanen unguwa da maƙota da wanda suke zaune da shi da jami'an gwamnati da suka ta faɗin alheri a kan shi. Wallahi wannan kaɗan ne daga cikin abubuwan alheri da yake ta yi. Muna fatan yadda ya samu wannan yabo, Allah ya sa ya kyakkyawan ƙarshe, kuma Allah ya sa masa albarka cikin wannan karatu. Kuma muna fatan Allah Ubangiji ya sahale masa hanya da zai kai ƙarshen dai karatun boko da matsayi na boko kam da ake samu. Allah kuma ya riƙe masa abin da yake hannun shi, ya kula masa da iyalansa, ya kula masa da ainihin wato zuri'arsa gabaki ɗaya. Duk wanda ya zo wannan wuri, Allah ya bashi lada. Mun taƙaice wannan gayyata, ni ne ta ja masa kunne, na ce kar ka yi gayya, kar ka yi gayya, idan ka yi gayya wurin nan ba zai ɗauki mutane ba. Wallahi kawai special gayya ne, duk wanda kaga ya zo nan to an aika masa ne ya zo. Ba mu yaɗa shi a kafafen yaɗa labaranmu ba saboda yanayi. Kuma an kira ku ne wannan guri don ku taya shi murna, kowannen ku ya ji daɗi cewa Allah ya bashi ya samu wani matsayi na karatu.
Muna fatan Allah ya masa taimako kuma ya riko da hannunsa. Iyalinsa sun zo sun ba shi taimako, sun ba shi award. Matarsa ta zo ta yi magana a nan, ta ce tana ta zafi, an ce shi mai zafi ne, kuma matarsa ta zo tana ce wai tana ta masa zafi. Ku ji wani ikon Allah. Abokanansa sun ce mai zafi ne, ita kuma matarsa ta ce tana masa zafi. Ashe duk zafin nasa na waje na iska ne. Wallahi abin da na kare kenan gaba ɗaya. To ai ni gani ne yanzu a gaban mu ga malamansa ga kowa ta ce tana mai zafi, kuma ya shiru bai mai da martani ba. Kaga duk zafin da yake yi sai mu buga mata waya mu ce to ki lallasa mana shi, ko ba ka ba ne ba? To Allah ya sa albarka, Allah ya saka da alkhairi. Ina miƙa godiya ga kowa da kowa da manyan malamai da suka zo da duk abubuwa masu muhimmanci da nake so na faɗa. Magariba ta yi, akwai wanda suka zo daga nesa, kuma muna so mu sallama mutane su tafiya su kafin magariba insha Allah. Allah shi albarka, Allah sa a dace. Ayi haƙuri, akwai ɗan abin da aka tanada na ɗan tabawa da makulasawa. Su dai manya-manyan malamai da jagorori suka zo nan, ga ledodin su nan a gaba, kawai ɗauka za su yi su fita abin su, su hau motar su su yi tafiya. Mun sallame su, muna musu fatan alkhairi. Ko kuma ƴan uwa abokanansa da ƙananan ɗalibai, in kun fita a nan gurin, kana fita zaka taka kaza, zaka taka, kana fita kaza zaka taka, dan duk wata leda da ka gani akwai kaza a cikin ta. Ina fata ana fahimta. Su maza za su yi dama, maza za su yi dama na, mata ma za su yi dama na, amma in na juya ina kallon gabas. Ina fata ana gani. Kenan kowa yau ashabul yamin ne kawai. Da haka maza sai ku fita ta nan cikin taimakon Allah, kowa ya zauna akan taburma da aka shimfiɗa masa da ledarsa. Duk wanda bai samu abinci ba, ina jin sai mun kai wa almajiran Ɗorayi ma abinci. Gaskiya akwai sauran abinci a gurin. Haka mata za ku iya kama hanya sai ku fita nan gurin, kowa an ajiye mata nata da na ɗanta in Allah ya so yadda. Muna muku fatan alkhairi. Idan an ba da dama na rufe da addu'a, to shikenan sai rufe da addu'a. Allah saka da alkhairi. Alhaji mijin yawa, Ibrahim mijin yawa, to kaga dai ga mutumin ka nan, ga kayan aikin ka nan. Muna fatan Allah ya cika maka burinka, Allah kai maka sadaka jariyanka, Allah kuma ya baka lada. Wannan bawan Allah, kai haƙuri da Allah, kai haƙuri. Bismillah. Wannan bawan Allah, masallacinmu da makarantarmu ta Maidile, kai haƙuri. Ai na ce kai haƙuri, haƙuri za ka yi, Allah ne ya baka. Mu yau kai ne daktar ma, kai ne baka sani ba. Wannan mutumin da kuke gani babban kaya ne, kaya ne babba a ji. Wallahi shi gina mana wannan masallaci namu na Maidile da makaranta, Allah ya masa albarka. Guri ne mai tsada mai daraja a wannan guri. Yace ya kira ni ya ce, malam, gashi wannan sadaka ne jariya, a zo a yi aikin Allah. Tun da muka fara gudanar da gurin nan bai taɓa sa mana baki ba. Allah ya albarkace ka, Allah ya saka maka da alkhairi. Kuma muna godiya da girmama mu da kai. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Insarifu.